Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na 30. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda suka rungume juna cike da farin ciki suka zauna tebul ɗaya da Abla. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wadda mamakin ganin Fatima a wannan yanayin ya cika ta. Yarima yana high table amma hankalinsa na wajen Fatimarsa. Duk da mawuyacin halin da ya tsinci kansa bai hana su kafe ta da wani irin kallo ba. Yana kallon yadda take fara'a da jama'a. Zuciyarsa na yi masa tsananin lugude. Dinner sosai ake gudanarwa inda aka umarci amarya da ango da sauko don nuna farin cikinsu. Dija ma na gaba yana biye da ita. Idanuwansa suka sauka a kanta. Abin da yake ji ya sake ƙaruwa a jikinsa fiye da ɗazun. Ko da ya zo daidai ita bai san lokacin da ya riƙe ƙugunta ba. Suna rawa a haka a hankali mai ban sha'awa. Nan fa jama'a suka yi ca wajen yi musu liƙi. Idanun Fatima kyar akan hannun Yarima da ke saƙale da Dija ma. Da ƙyar ta sauke numfashi ta miƙe cike da yanga. Ta ƙarasa dab da su ta buɗe ‘yar purse ɗinta da Ummu ta bata da canjin 'yan 50-50 ciki. Ta shiga yi musu liƙi. Hajiya Babba na gefe tana yi musu. Ba tare da ta lura Fatima da ke gefenta ba. Kallonsa take ido cikin ido. Shi ma idonsa yana kanta ya sakar mata da lallausan murmushi. Kasa mayar masa ta yi saboda abin da take ji cikin ƙirjinta. Daga inda yake yana iya hango 'yar ƙwallon da ta taru a cikin idanuwanta. A haka take yi musu liƙi tana kallonsa yana kallonta. Ganin haka ya sa Dija ma babu kunya ta kwantar da kanta gefen kafaɗarsa. Sai da kuɗinta ya ƙare ta juya tana taku ɗaiɗai cike da yanga da izza. Wanda sai da ta ɗauki hankalin ɗaukakin jama'ar da ke fuskantar wajen. Maimakon ta koma tebul ɗinta sai ta yi hanyar fita hall ɗin. A idon Yarima, wanda tun da ta juya ya bi ta da kallo, zuciyarsa ta yi masa nauyin gaske. Gabansa ya shiga tsananin faɗuwa haɗe da firgici. Lokaci ɗaya furta a zuciyarsa, ina Fatima za ta je? Abin da ya tambayi kansa kenan. Ya kasa yin wani yunƙuri sai dai gabaki ɗaya ya rasa yanayin da ya tsinci kansa. Don ba ƙaramin firgici ya shiga ba. Hankalinsa baya jikinsa, Dija ma na lura da yanayinsa amma sai ta share. Ganin Fatima ta yi wajen hall ɗin ya sa Ahmad da ke gefensa yana kallon duk abin da ya faru. Saurin juyawa ga abokinsa ya miƙa masa drink ɗin da ke hannunsa ya bi bayanta. Murmushin mugunta Dija ma ta yi a fakaice haɗe da lumshe idanuwa ta buɗe su. Wani farin ciki ke ratsa ta domin tunawa da ta yi da plan ɗinsu na gaba. Hanyar fita gate Ahmad ta yi da azama ya ɗaga murya sai ya ce, Fatima. Cak ta tsaya, hawaye na gudu a fuskarta, waɗanda ita kanta bata san dalilinsu ba. A haka Ahmad ya tadda ta tsaye ko motsin kirki ba ta yi sai hawaye da ke gudu a fuskarta. Me ya faru kika fito nan, ina za ki je? Kuma so kike yi wani abu ya same ki? Da ƙyar ya ƙarasa zancensa da ya tozali da fuskar ta wadda ta jiƙe da hawayen baƙin ciki. Shiru ya yi haɗe da zura hannunsa cikin aljihun wandonsa ba tare da ya ce komai ba. Hajiya Zainab ce ta fito daga hall ɗin kunnenta manne da wayarta, da alama waya take tana faɗin. Idan kun shigo ku yo hannun daman ku za ku ga hall ɗin, akwai motoci wajen, ina ƙofar gate. Kamar a mafarki take ganin Fatima tsaye da wani tun daga ɗan nesa da su da gate ɗin. Ita ce har ta ƙaraso wajen tana taku ɗaiɗai, takalminta yana ƙara kwas-kwas, wanda shine ya ɗauki hankalin Fatima. Ta juya da sauri don ganin waye. Aiko idanunta ya haɗu da na Ummu, a guje ta faɗa jikinta ta fashe da kuka tana faɗin. Mu je Ummu, ni bana son zaman wajen nan, tafiya zan yi. Cikin kuka take magana har da shishsheƙa. Ba ƙaramin tashin hankali Ummu ta shiga ba saboda irin kukan da ta ga Fati tana rusawa. Ta ƙara rungume ta tana faɗin, me aka yi miki, wane ne? Faɗa min ko waye shi sai na tabbatar ya zubar da hawaye kamar yadda kika zubar. Kuka kawai take tana ƙara ƙanƙame Hajiya Zainab. Juyowa Ummu ta yi tana yi wa Ahmad kallon tambaya. Da ƙyar ya sauke numfashi ya ce, Ummu wallahi ban san me ya faru ba. Kawai dai na ga Fatima ta fito hall. A yanayin yadda ta fito na san akwai wani abu. Shine kika biyo mu kuma ni bata yi min magana ba. Ajiyar zuciya Ummu ta sauke daidai nan Babbar ƙawarta ta shigo da motar ta wajen. Da sauri Ummu ta ja Fatima a hankali har sun fara tafiya ta jiyo ta kalli Ahmad. Je ka kawai, bari mu je gida. Wajen motar kawai ta sa ta suka ƙarasa. Daidai nan ta sauke glass ɗin motar, ta sha kwalliya ita da yaranta. ‘Yan mata guda biyu cikin fara'a ta ce, "Ranki ya daɗe, mu je ciki ko?" "A'a, mu je gida kawai, ku sauke ni, ‘yata babu lafiya." Ɗan leƙo da kanta ta yi tana kallon Fatima wadda ke faman shashsheƙar kuka. Kafin daga bisani ta buɗe wa Ummu ƙofar mota suka shige, ta ja motar zuwa gida. A kan idon Yarima Ahmad ya shigo cikin hall ɗin. Shi kaɗai ba tare da Fatima ba. Wani irin ƙugi cikin Yarima ya lokaci ɗaya fargaba da tsoro ya ɗarsu cikin zuciyarsa. Wasu irin zufa ne suka shinga karyo masa ta ko'ina. Duk da sanyin AC da ke cikin hall ɗin saboda tsabar haɗuwarsa ta cikin dim light ɗin inda suke zaune. Kallo ɗaya za ka yi wa Yarima ka san yana cikin ruɗani. Minti-minti yake share zufar da ke tsatsafowa a fuskarsa. Ɗan kallon Dija ma ta yi haɗe da ɗan narkewa a jikinsa, tana kallonsa cike da kissa ta ce, "Lafiya dai ranka ya daɗe, me ke faruwa? Na ga yanayinka kamar kana cikin damuwa, menene, faɗa min?" Yadda ta yi maganar kaɗai ya sa jikinsa mutuwa. Take ya ƙara nutsa cikin tsantsan sha'awarta. Har bai san lokacin da ya sa hannu ya ɗan shafi gefen fuskarta ba. Take wajen ya ɗau sowa, hasken kyamara kawai ke giftawa a wajen. Bakin Hajiya Rahina ya ƙi rufuwa saboda daɗi. Dan waigawa ta yi gefen Hajiya Babba ta raɗa mata a kunne. "Turaren Baba Sudan ya yi aiki. Ɗan banza, kin ga yadda yake lumshe ido?" Girgiza kai kawai Hajiya Babba ta yi. Ta sauke numfashi cike da ta ce, "Faɗa da aljani babu riba. Rahina, mun yi da manyan shi balle shi ƙaramin alhaki." Kaɗan kenan sai ya kusance ta ya ji yadda take. Sannan idan har ta sha ruwan daɗin nan Baba Sudan. Sannan idan har ta sha ruwan daɗin nan na Baba Sudan an gama. Sannan sauran haɗe-haɗen a can zai yi abinsa. To daga nan labari zai canja. Domin shi da wata mace har abada. Balle tsintacciyar mage shegiya 'yar gaba da fatiya. Wani irin dariya Hajiya Rahina take tana jinjina kai cike da nishaɗi. Kin ga idan ta mallake shi kenan sai muga ta tsiya. Sannan burina bai wuce ta haifa sarki magaji ba kafin ta sheƙa ɗan banza lahira. Jinjina kai Hajiya Babba ta yi ta ƙara ƙasa da kanta kaɗan. Yadda ɗana ya baƙunci lahira, wallahi sai Kabiru ya baƙunci lahira. Kisa mai sauƙi Dija ma za ta yi mishi wanda har abada babu wanda zai san cewa ita ce ta kashe shi. Ɗan murmushi kawai Hajiya Rahina ta yi tana jinjina kai. Tana ayyana abubuwa da dama a cikin ranta. Duk wata nutsuwa Yarima baya cikinta. Ya rasa abin da ke yi mishi daɗi. Allah Allah kawai yake yi a tashi a wajen Fati. Kuka sosai Fatima ke yi tana mayarwa Hajiya Zainab abin da ke faruwa. Ta ƙarashe maganar da faɗin, "Na haƙura da aurensa in har hakan zai sama min farin ciki. Domin a bisa alamu sun nuna yana aurenta zai manta da alƙawarina. Zai manta da wata Fatima marainiya wadda ya yi wa alƙawarin kasancewa da ita har ƙarshen rayuwarta. Gara in haƙura Ummu, tunda ni bani da sauran gata." Ta ƙarashe magana hawaye na gudu a fuskarta. Babu ranar da zan huta kenan. Tunda na taso nake cikin wahala har yanzu ina cikin azaba. Daga wannan sai wannan. Shi kuma wanda nake so ya fara canja min. Ta rushe da kuka mai ban tausayi. Ita kanta Hajiya Zainab sai da ƙwalla ta tarin mata a idanuwanta. Fatima na tsananin bata tausayi. Kalamanta suna caja mata ƙwaƙwalwa. Sai dai duk ba wani abu ya kawo hakan ba har da kishi da ta fahimci ‘yar tana da shi. Janyo Fatima ta yi jikinta ta rungume ta ta shiga share mata hawaye. Ki shiru ki kwantar da hankalinki kin ji? Allah gatanki ni ce gatanki. Ko Kabiru zai juya miki baya ni ba zan juya miki ba kin ji yarinya na? Ɗago kai ta yi idanuwanta na zub da hawaye. Hajiya Zainab ta sa hannu ta share mata hawaye. Zuciyarta ta yi rauni gaba ɗaya. Da ƙyar take buɗe baki ta ce, "Ki shiru ki daina kuka, babu wanda ya isa ya raba ki da Kabir. Yadda Allah ya haɗa ku idan sun san wata ba su san wata ba kin ji? Ni zan yi musu abin da zan shayar da su mamaki. Zan tabbatar musu da duk sammakon wani a hanya wani ya kwana. Ki kwantar da hankalinki, zan ƙwatar miki ƴancinki. Sannan ke ma zan baki damar da zaki ƙwaci ƴancinki da hannunki. Duk abin da suka yi miki zan wargaza shirinsu a daren yau zuwa gobe.
Kallon mamaki kawai Fatima take bin Umma da shi. Tana tunanin yadda za a yi ta wargaza musu shirinsu. Bayan alamu sun nuna wasu abubuwan da Yarima yake yi yau kaɗai, tamkar mara hankali, wanda ya sha wani abu ya nuna an riga da an sihirce shi. Ta ya Umma za ta warware asiri cikin awanni bayan washe gari da safe ƙarfe 9 na safe? Sunan Yarima ango. Wasu zafafan hawaye ne suka dinga gudu a idanuwanta. Tausayin kanta ya lulluɓe ta. Ga wani irin soyayyarsa da ke ɗawainiya da ita, duk bugun da zuciyarta za ta yi haɗe da numfashinta. Sansa ƙaruwa yake yi cikin zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke yayin da Hajiya Zainab ta kafe ta da idanuwa. Tausayin yarinyar na ƙara ratsa sassan jikinta. Jikinta ta dafa ta ji jikinta ya yi zafi rau. Alamar zazzaɓi na son kama ta. Fatima, tashi ki cire kayan jikinki ki wanke fuskarki. Ki zo ki yi sallah, kin ji? Tunda ba a yi isha ba muka tafi, na san ba ki yi ba ko? Jinjina mata kai Fatima ta yi, sannan ta zare jikinta daga riƙon da Hajiya Zainab ta yi mata. Ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi toilet. Umma girgiza kai kawai take haɗi da tausayin ƙaramar yarinya kamar Fatima, wadda take fuskantar ƙaddarori kala-kala. Miƙewa Hajiya Zainab ta yi ganin Fatima ta shiga bayi. Ya sa ta tuna da baƙinta da ke falo. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Aisha, Hajiya, na bar ku a falo, na zo lallashin ɗiyata ne." Dariya kawai Umma kawai take, ta ce, "Babu damuwa Hajiya, ai ni ba baƙuwa ba ce." Kallon abincin da aka ajiye musu Hajiya Zainab ta yi. "Ba ku ci abincin ba, Hajiya?" "Wallahi mun ƙoshi, sallah za mu yi ma mu tafi." "To ku shiga wancan ɗakin, akwai toilet, sai ku yi alwala." "Wallahi hankalina duk ba a kwance yake ba. An kunno wa 'yar auta ta wuta, ga autar tawa da shegen rigima." Wajen ƙarfe 9 su Hajiya Babba suka shigo gidan. Hayaniya ta kacame cikin harabar gidan, inda 'yan matan amarya ke ta fitowa daga cikin mota. Suna yi hanyar gidan Hajiya Zainab inda suka ajiye kayansu. Ganin haka ya sa Fatima saurin gyara fuskarta, duk da kumburin da idanuwanta suka yi. Bubbuga ƙofa suka shishiga yi. Da sauri ta sauko daga kan gadon lokacin Ummu ta bi ƙawarta ta yi mata rakiya. Ta fito ta buɗe musu ƙofa. Suka shiga yi shishigowa ciki. Faiza ta dubi Fatima ta ce, "Malama, sai ki tafi babu ko sallama? Ganin fitar ki kawai muka yi." Karɓe zancen Tima Dola ta yi da faɗin, "Ai maki gani ya kawar da idonsa, domin irin soyayyar da Jide suka nuna wa duniya yau. Dole duk maƙiyinsu ya bar wajen wanda ba zai iya gani ba. A hayye, yau mun ga soyayya har wani narkewa Dija take a jikin Yarima. Gaskiya sun dace sosai," cewar Sanita. Cewar Sunaita tana wurga Fatima harara. Sororo Fatima ta yi tsaye tana kallo da sauraron ikon Allah, yadda suke zubo zance tamkar suna jiranta. Zuciyarta babu daɗi, amma ka ta daure ta jeje ta ce, "Ai soyayyar gaskiya ita ce soyayyar da ake keɓewa ana yin ta, ba don ganin idon mutane ba, don su tafi da abin a baki suna faɗi. Ya zama son a sani kenan. Domin ko ibadar Allah ce ka yi ta don ganin idon mutane, inda ka yi ta nan za ka bar ta. Saboda haka tafiyata tana da nasaba da kishina da mijina yake yi. Gudun kada wani ya kula ni kafin ya mallake ni in mallake sa a matsayin ma'aurata. A mafarki zaki mallake shi, Fatima, domin ɗan asali sai 'yar asali, ba tsintacciya 'yar kwararo 'yar riƙon gwamnati ba. Tsohuwar 'yar ta'adda wacce ta yi kwana da kwanaki a kurkuku." Cewar Dija ma tana murmushi. Takaici ne ya rufe Fatima wanda ta yake jiri na shirin ɗibar ta, saboda cin mutuntun da Dija ma ta yi mata cikin mutane. Ko da yake ba laifinta ba ne, dama Yarima munafuntar ta yake yi. Yana zagayawa suna soyayya tun da ya kasa controlling kansa cikin mutane. Hawaye ne ta ramin idanuwanta, amma sai ta daure ta juya ba tare da ta ce komai ba. Har ta shiga ɗaki abin ya ciyo da ta fito fuskar ta babu walwala lokacin suna zazzaune suna kallo. Har gefen Dija ma Fatima ta ƙarasa ta zauna gefen kujera. Ta watsa mata manya-manyan jajayen idanuwanta, wanda sai da gaban Dija ma ya faɗi. Ta dago kai tana binta da kallo dab da fuskar ta Fatima ta sa fuskar ta ta soma magana. "Ki tabbatar da duk ranar da aka ɗaura min aure da Kabir, kashinki ya bushe da duk wani wanda ya goya miki baya kike yin duk ku shirya ku ɗaura ɗamarar faɗa da ni domin ku bar gani na haka. Abin da na ƙudura a raina sai ya daɗe yana ba ku mamaki. Ni da ke sai mun zama tamkar damisa da 'ya'yan kura.
Kiyayi gamona da ke, domin 'yar karuwa sai ta yi miki abin da baki taɓa tsammani ba. Sai na tabbatar miki da tabbas ni 'yar kwararo ce. A nan ne za a bambance mowa da bora a wajen miji. Kallo kawai suke bin Fatima da shi, kowa fuskar ta shaye da mamaki. Ɗagowa Dija ma ta ɗaya ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali. Idan na baki damar shigan gidana kenan duk kike wannan farcin. Miƙewa Fatima ta yi tana taku ɗaiɗai, duk suka bi ta da ido kamar wata dibi. Gashin kanta na lilo a bayanta yadda ta yi fakin ɗinsa da riba. Ta hanyar ɗakin ta aka turo ƙofa, Bilkisu ce ta yi satar hanya, ganin su Dija ma ya sa ta yi turus. Zuciyarta ta shiga bugawa da sauri. Ta zube a gaban Fatima tana faɗin: Afuwar ranki ya daɗe, kiranki ya iso gare ni, ban samu damar zuwa ba ne. Sai da na ƙarasa aikin da nake wa Hajiya a cikin gida. Kau da kai Fatima ta yi tamkar ba za ta ci wani abu ba. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, ke ta shafa, amma ki sani ba za ki bar gidan nan ba. Sai kin ƙara samun duk aikin da nake shirin saki. Dan ban ga dalilin da zai sa na kira ki tun rana ki min aiki ki ƙi zuwa ba. Ki shiga kicin, akwai wanke-wanke, ki yi kafin in zo. Da sauri Bilkisu ta ƙara risinawa, an gama ranki ya daɗe, na tuba. Kausar kallon takaici Kausar ke bin Bilkisu da shi, sannan ta taɓa Dija ma ta ce, wai saboda tsabar raini irin na wannan shegiya, wai har baiwar hajiyar mu take kira ta sa ta aiki ta samu waje ne. Yunƙura Dija ma ta yi, ku tashi mu je, ba zan iya ci gaba da ganin kayan takaici ba. Dukkansu suka miƙe suka shiga fita daga gida. Fatima da ke ɗaki wajen 10 saura tana jin sahun fitar su ta fito da sauri, ta kalli ƙofar ɗakin da suka bari a buɗe. Ta rufe ta da ta yi kicin. A tsaye ta samu Bilkisu kawai sai ta fashe da kuka ta rungume ta. ‘Yar uwata, ina cikin matsala domin Kabir ya juya min baya. Baki ga abubuwan da yake yi ba? Jiya har ce min yake wai daɗin abin yana da wata. Kuka sosai Fatima ke yi a jikin Bilkisu, wadda ita ma hawayen ne ya wanke mata fuska. Da ƙyar ta lallashi Fatima suka dawo falo, ƙasan kafet suka zube. Riƙe da hannun juna suke, Bilkisu ta ƙara matse hannun Fatima ta ce, kwantar da hankalinki, na ɗan lokaci ne. Amma maganar gaskiya ke ce a zuciyarsa. Shi kawai sun yi hatsabibanci ne sun jawo ra'ayinsa. Ki miƙe da addu'a kin ji? Share hawaye Fatima ta yi ta ƙara duban Bilkisu da kyau. Ƙarya ne wallahi. Dama can yana son ta, munafurci ne irin na ɗa namiji. Kuma zan ba shi mamaki. Domin zan sami miji in yi aure in share shi. Dan ba zan yadda a nakasa ni ba. Shi da ya ji zai iya ya je can su daddatsa namansa. Idan kika ce haka kin yi wa Allah butulci, kin yi wa Yarima butulci. Domin babu wanda zai yi jihadi irin yadda ya yi a kanki. Kar ki manta irin wahalar da ya yi a kanki. Ya ƙi ci ya ƙi sha, ya rabu da kowa, ciki kuwa har da iyayensa. Haba Fatima, ki yi masa uzuri, baya cikin hayyacinsa. Take jikin Fatima ya sanyi, amma can ƙasar zuciyarta tana jin haushi da takaici. Ga wutar sansa da ke ruruwa a zuciyarta. Ni bari Ummu ta dama in faɗa mata ta nemi makaranta ta sani kawai, kuma ni ba zan sake bin ta kansa ba, don na san ba lallai ma ya ƙara nema na ba. Murmushi kawai Bilkisu take tana kallon yadda Fatima ke jaraba saboda tsabar kishi. Da ƙyar Bilkisu ta lallaɓe ta da kalamai masu daɗi. Haka suka shiga hira can ta daban. Wai Hajiya, kin ga yadda yarinyar nan ke zuba mulki daga samun 'yancinta? Har ruwan iskanci take yi, wai har da kiran Bilki baiwarki ta sa ta aiki. Baki ga yadda Bilki jikinta ke rawa ba saboda tsabar tsoronta da take ji. Duk wannan kafafar da take yi da jin ƙai saboda iskancin da take yi ba su kamace ta ba. Saboda a ransu ta yi da rana tsaka uwarta ba mai sarauta ba, ubanta ba mai sarauta ba. Ƙarewarta ma ba a san danginta ko kiristoci ba ne, duk take wannan iskancin. To kashinta ya bushe tunda Kabir ya fara shigowa hannu. Sannan tunda ta fara mu'amala da Bilkisu, to da ita zan yi amfani wajen haɗa mata tuggu. Don wata rana sai mun yi abin da mai martaba zai sa a rataye ta ba tare da ta ji ƙamshin auren Kabiru ba. Dukkan suka sa dariya ƙasa-ƙasa. Miƙewa Hajiya Babba ta yi da takun taƙama ta buɗe durowa. Ta ciro goron ruwan da suka ajiye ta miƙa Hadija. Karɓi wannan ruwan. Ruwan Baba Sudan ne, ki shanye shi tas ki shafe fuskarki. Sai dai wani ba Kabiru ba. Don gobe iwar haka kin zama sarauniya. Hannunta har rawa yake wajen karɓar goron ta buɗe. Ta zuciyarta fara tas ta kwankwaɗe ruwan. Ta shafe fuskarta da shi. Ƙarfe 9 na safe za a ɗaura aurenki. Wanda daga shi sai kuma auren Kausar da Afnan insha Allahu. Ba dai shegiya ba a gidan sarauta.
Daɗi ya ƙara kama Hajiya Rahina, wadda tun dawowarsu wajen dina bakinta ya ƙi rufuwa. Yarima yana ɓangaren sa, duk minti 5 sai ya watsa a jikinsa ruwa saboda abin da yake ji. Take mararsa ta ɗaure, ko rufe idonsa ya Dija ma yake tunanowa da ƙamshin turarenta. Yayin da ɗaya ɓangaren zuciyarsa da ya tuna da bai ga Fatima ba, sai zuciyarsa ta yi masa nauyi. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.